Rabon Maina. Ina zama a Jos ne, kuma ina zama ta COCIN Church Refin. Yawwa, so ina yin toye-toye a NTA College. Abinda ina son president zai hau a cikin ƙasarmu Najeriya yanzu ɗin nan, ina son wanda zai hau, Allah ya bashi basira yadda zai gyara mana ƙasar Najeriya gaba ɗaya. Don abubuwa da muna fuskanta yanzu ɗin nan, ba za mu iya kuma ba ma, kayayyaki su yi tsada. Mai da da muna saye shi a 250 kwalba ɗaya, ya zama 1,200. Waɗansu ana sayar da shi haka nan. Roƙonmu shine idan president zai hau wannan mulki ɗin, muna so ya gyara mana wannan ƙasar Najeriya gaba ɗaya, kayayyaki su sauka. Masara muna saye shi da tsada. Abubuwa dai ga kuɗin mai ma, idan ka tafi wani tafiya haka nan, ba za ka iya biyan kuɗin mota ɗin ma saboda kayayyaki sun yi tsada. Roƙonmu duk shugaban da zai hau wannan mulki ɗin ya gyara mana wannan ƙasar domin ya sauko da mai da muna buƙata cikin ƙasar Najeriya. Suna mai moto ma yana tsada, abubuwa da yawa sun yi tsada. Ga makarantar yara ma, mu talaka ba mu iya biya kuɗin makarantar yara yanzu ma ba ma saboda tsada abubuwa ɗin ma. So muna roko Allah dai ya ji addu'a ma wannan ƙasar ɗin, wanda zai hau wannan mulki ɗin, Allah ya bashi basira zai dubi talakawa a cikin wannan ƙasar domin mu mu samu gyara a cikin ƙasar Najeriya. Ga kashe-kashe yayi yawa, ga su kana na cikin gidanka ma za a shiga a doke ka, a tafi da kai, a yi kidnapping a tafi da kai. Ku tafi hanya ma ba ku tsira ba ma, kuna kwanciya gida ba ku tsira ba ma. To roƙo mu ne shugaban ƙasar zai so a zo mana wannan ƙasan, ya gyara wannan ƙasan. Abubuwa da muna son, muna fata ya gyara wannan ƙasan, ba za mu sake mu ga wani kidnapping kuma yayi tsada ba ma. Muna roko da wannan ƙasan zai koma abubuwa na da da muna siye 200, 300, muna son shi haka ɗin nan ne.